Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa kuma barkamu da warhaka da cimma wannan lokaci. A yau, kamar da kowa ya sani, muna tare da ɗaya daga cikin zakakuran matasa da muke da su a ɓangaren wato addinin Musulunci, kuma shugaba a sashen ci gaban addinin Musulunci a hukumar da take yake ba mai girma gwamna shawara kan ci gaban addinin Musulunci da ayyukan addinin Musulunci a wannan jiha ta Zamfara. Kamar dai yadda aka saba, sunana Nafi'u Aliyu ne kai jagorancin wannan shiri tare da babban malaminmu kuma matashi ɗan siyasa masani akan addinin Musulunci da kuma wato harkokin yau da kullum. Za mu tattauna da shi akan matsowa da shigo watan Ramadan da kuma shirye-shiryen da ita hukumar shi ta yi domin tarban wannan wata na Ramadan, da kuma shawarwarin da ya kamata mai azumi a matsayin shi na musulmi a ya shirya mawa da shigo don domin shigowar watan Ramadana, da kuma wato haƙoƙan da suka rataya akan mace a cikin watan Ramadan, da kuma haƙoƙin da suka shahi al'umma akan watan Ramadan daga farkon shi zuwa ƙarshe. Sannan za mu ji ita wannan hukuma tashi wani shiri take da shi a cikin wannan wata na Ramadan. Kamar yadda na gabatar maku, sunana Nafi'u Aliyu, yana maka barka da shigowa, Allah taimake ka cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, akramakallahu, kamar yadda kowa ya sani, ana magana wato ana cewa Sheikh Bello Isa Almufti suna ne wanda ya karaɗe jihar Zamfara. Duk wani matashi da duk wata matashiya da tsoho da yaro da babba, kowa yana jin wannan suna a cikin matasan addinin Musulunci. Yau masu kallo za su saduwa da kai karo na farko a cikin shirinmu na watan Ramadan, da kuma zaman shi karo na farko a cikin wannan talabishin tamu ta Al'umma TV. Muna maka barka da shigowa kamar yadda na ambata tun farko. Akramakallahu, masu kallo za su so su ji ma'aikatarka daga bakinka da wato matsayarta a jihar Zamfara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Dukkan godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda ya yi mana ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙirguwa, ba su ƙididdaguwa. Yana faɗa a cikin haƙƙin ni'imominsa a kanmu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk yadda muka yi ƙoƙarin ƙididdage ni'imomin Allah a kanmu, ba za mu iya ba. Har ma a wata ayar yake cewa wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Haka kuma Allah ya cika muku ni'imarsa ta zahiri da ta baɗini, ma'ana wadda kake iya hassasa ce kana iya ganinta, da kuma wadda ma baka santa ba, duka ni'ima ce. Mu an wato al'umma Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, Allah ya muna gata wanda bai wa kowace al'umma ba, domin Allah ya muna tazkiya wadda ba wata al'umma da yawa wannan tazkiyar. Kuma Allah ya muna albarka duk da ƙarancin shekarunmu wadda bai wa kowace al'umma wannan ba. Yana faɗa a muhkami tanzili cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na farko, ku ne wato mahi alkhairin al'umma wadda aka halitta a bayan ƙasa. Aikin ku shine umurni da aikin alkhairi da kuma hani da shi. To wannan dukkan ni'ima ta cika, Allah da kansa ya maka irin wannan tazkiya. Alhamdulillah, kamar da kai tambaya, ma'aikata ta wato ma'aikata ce wadda aka ƙirƙiro farkon wannan gwamnati, domin ba a taɓa samar da muƙami ba irin nawa, ni ne farko wanda ya fara riƙa sa. Wannan kuma muƙami shine mai ba gwamna shawara kan lamuran addini. Duk inda aka fito tun daga gwamnatin mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura, kwamishinan lamuran addini ake yi.
To a yanzu akwai kwamishinan lamuran addini, kuma akwai mai ba gwamna shawara akan lamuran addini, wanda duk wani abu wanda ya ƙunshi ba gwamna shawara kan yadda za a yi harkokin addini wato su tafi daidai da kuma wasu abubuwa waɗanda za su kawo farin ciki da kuma wato samun gudanar da addini a cikin wato walwala. Wannan su ne suka jibince ni da abin da ya shafi kula da wato ƙungiyoyin addini da tsangaya, ma'ana makarantun allo da islamiyya da malamai ma gabaki ɗayansu da 'yan agaji da waye har da kiristoci. Duk wani abu wanda ya shafi harkar addini, ko a asibiti take, ko a maƙera, ko a ina, to ina da ruwa da tsaki a cikinta. Zan iya ba gwamna shawara, kuma yana daga cikin aikina duk inda na samu kaina a aikin addini to ina wakiltar mai girma gwamna a wajen ne. Saboda haka duk inda zan je in yi magana da sunan addini to kamar mai girma gwamna ne ke yi. Wannan shine schedule ɗin aikina a wannan ofis.
Na'am. To, akramakallahu, da yake idan aka yi magana ta harkar addini, wato lamuran addini, akwai shigowar watan Ramadan. Kuma kamar yadda aka sani, ita wannan hukuma taka a can baya akan shirya wato ba da darussa kan yadda za a gudanar da tafsirai da kuma yadda za a gudanar da hidimomi na shi watan Ramadan wanda ya jiɓinci gwamnati. An saba a yi seminar. To, yaya wannan tsari yake bana a hannunka? Za a yi wannan seminar kuwa?
A babu shakka dukkan shirye-shirye ya riga ya kankama. Kusan duk abin da ya kamata a yi na shirya ita wannan samina domin ba da horo da kuma tunatarwa ga malamanmu masu tafsiri a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana, wadda wato UCC suke shiryawa, ma'ana Ulama Consultative Council, wadda ake wa suna da Majalisar Shura bi Wilayati Zamfara, ma'ana majalisar malamai ta jiha.
Ta jiha.
To wannan an yi nisa a kansa, kuma dukkan tsari ya wato ingantu ganin cewa an yi wannan samina.
Ya kankama.
Kuma a wannan karo ma za a ga abin da ba a saba gani ba, domin mai girma gwamna zai halarci wannan samina ɗin, a yi tare da shi, domin ganin cewa adadin mutane da aka gayyato daga kowace ƙaramar hukumar mulki, an gayyato malami 20 mai yin tafsiri. Wanda ita babban birnin jiha ita aka ba allocation na malamai 40. Kasancewar ita uwa ce, wani ƙilan ɗan Talata Mafara ne, ko ɗan Maru ne, ko ɗan Shinkafi ne, amma mazauni nan Gusau ne. So sai ya zama a can Shinkafi ba zai yiwu a ba shi dama ba saboda Zamansa ya fi ƙarfi a nan.
Yana Gusau.
To bisa ga wannan shi yasa har ko da yaushe ita wato babban birnin jiha ake ba shi kaso biyu domin ganin cewa an yi ihaɗa kowa da kowa kuma abin ya yi armashi. To alal aƙalla dai mutum 400 su ne za su halarci wannan samina.
Masha Allah.
Ganin cewa wato an samar da fa'ida mai kyau, kuma dukan malaman da za su yi malamai huɗu ne za su gabatar da wato faifa a wajen. Faifa ta farko za a gabatar da ita, wadda take da taken wato muhimmancin Alƙur'ani wajen haɗa kan al'umma, wadda Farfesa Masama shi ne zai gabatar da wannan fefa ɗin, ita ce ta farko, wanda Malam Suleiman Yahaya Liman zai masa ta'aliki.
Na'am.
Sai kuma faifa ta biyu, wato abin da ake ce ma wa adabul ikhtilaf. Adabul ikhtilaf fil Islam, ma'ana ladubban saɓani a musulunci. Idan ma'ana wato muka samu saɓanin fahimta da kai a cikin aya ko hadisi, kai kana fahimta cewa kaza wannan hadisin ka nufi, ni kuma ina fahimta akasin abin da kake fahimta.
To da ni da kai ba wanda annabi. So sai ya zama akwai wato adab, mutunta juna wajen in ban maka fahimtar ka, kai ka ban min tau. Idan ma kana ganin ni ba daidai nake ba, to sai ka bi hanya wadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya bi, wadda Alƙur'ani yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, ya zama cikin hikima. To wannan ita ce fefa ta biyu, wadda ita kuma wanda zai yi ta'aliki Malam Yakubu Bauchi shine zai yi ta'aliki, wanda Malam Mansur Ahmad Makaranta zai gabatar da wannan fefa ɗin. To wannan shine a taƙaice. Akwai sauran fefofin da za a yi, amma kamar da tsarin yake, mai daraja gwamna zai halarci a wurin, kuma za a yi waɗannan fefofi guda biyu a tare da shi. To sannan za a yanke a tafi a yi sallah. To daga nan shi mai girma gwamna zai wuce, sauran ƙasa ɗin ko papers ɗin za a ci gaba da su. So kaga abubuwa sun kankama.
Kuma tsarin ya bambanta.
Kuma a shekarar ta gabata mutum goma goma ne muka gayyato a ƙananan hukumomi. Kaga bana an yi double, ma'ana an ƙara, sun zama mutum 20, wanda insha Allah muna kyautata zato na tsarin bana ya fi na bara wato samun wato karɓuwa, musamman ma za a yi ta cikin azumi ne, wanda ana kyautata zaton gobe Laraba kila a tashi da azumi ko kuma Alhamis. To muna kyautata zaton in Allah yadda za a samu abin da ake so na farin ciki da kuma amfana a cikin wannan samina.
Na'am. Akramakallahu, ka yi magana akan yadda za a ba da wato ba da awareness ko kuma ba da shawarwari ga malaman da za su gabatar da tafsiri. To kuma mun san ga al'ada dukkan shekaru gwamnati kan ɗauki nauyin tafsirin malamai, wanda yake wannan shine karo na farko a Najeriya da za a ce wata gwamnati ta tsaya kowane malami a sa shi ga kafar yaɗa labarai domin a samu ilimin ko kuma a samu amfanuwa a lokacin Ramadan na tafsirai. A wannan shekarar akwai wannan tsari?
Wato shi wannan wata na Ramadan wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda Allah Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahrin. Mun saukar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ɗin nan tana samuwa ne a cikin watan Ramadana. To sai zama shi Ramadana wata ne na Alƙur'ani, wata ne wanda ake mudarasa Alƙur'ani, wata ne wanda ake ta'ammuli da Alƙur'ani, wata ne wanda ake yawaita karanta Ƙur'ani fiye da sauran watanni, kasancewarsa shaharul Ƙur'an. To bisa ga wannan, a kowace mujtama'a, ma'ana community, sun na da al'adarsu da suke gudanarwa a lokacin watan Ramadana. Wannan al'ada kuma Musulunci ya yi recommending ɗinta, ya yarda da ita, domin kowa yana yi ne bisa ga bi'ar da yake. Mu a nan ƙasar Hausa, ƙasar Shehu Usmanu, a lokacin duk da azumi ya zo, bayan karatun Ƙur'ani da ɗaiɗaikun mutane za su yi ta yi tare da sauke shi, wani ya sauke a sati, wani ya sauke a kwana 3, wani ƙila sai a wata ɗin kullum zai karanta juzu'i ɗaya, wani kuma dai ya karanta ma tayassara. To kuma sai a yi mudarasa Alƙur'ani, ana fassara ma mutane ma'ana Alƙur'ani. To shi yasa sai ya zama a inda aka fito malaman masu tafsiri ba su da yawa, sai ya zama cewa a gari irin Gusau bai wuce wuri uku ne ko huɗu ake tafsiri. To za ka ga wurin ya cika cinjim, ya mutane ko ina suna ƙoƙarin su tafi su saurari. Kuma saboda ga al'ada babu wani lokaci da mutane suke da faraga ta a samu irin wannan ɗin, waɗanda ba ɗaliban ilimi ba, da 'yan kasuwa da ma'aikata da kowa, kowa zai aje aikinsa ya tafi ya saurari wannan karatu. To saboda zuwan zamani sai ga ai ba sai ka tashi ka tafi a masallacin ba. Wancan lokacin akwai ƙarancin sadarwa, kafafen sadarwa. To wannan lokaci zamani an samu ci gaba, aka zo da kafafen wato sadarwa. Su wannan shi yasa sai gwamnatoci suka ba da wato ƙarfafawa ga ganin cewa an yaɗa karatuttuka.
Duk inda kake, duk ashgalun da kake, a hana ka shiga wani abu wanda zai lalata maka azumi ko wanda zai hana maka samun lada. Ya zama duk tashar da zaka buɗe ta rediyo ba za ka ji kiɗi ba, ba za ka ji wani abu ba, sai dai ka ji karatun Alƙur'ani tare da fassara shi. To wannan shi ya jawo hankalin mai daraja gwamna, wanda tun kamin ya zama gwamna yake ba da gudunmuwa irin wannan a gidan rediyo na tarayya na Kaduna da Nagarta da wato Zamfara Rediyo da su waɗannan irin waɗannan su Wannan talabishin na Gamji da rediyon Gamji da wannan gidan TV da muke magana a yanzu na Al'umma.
Talabijin.
To da ma wasu wurare. To bisa ga wannan da ya zo ya zama gwamna, sai muka yi tunani, to tun da daman ya saba yin waɗannan ayyukan alkhairi, to bari a buɗe waɗannan domin ya zama cewa na farko za a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko su malaman a hana su yawon neman kuɗin zuwa su biya, ganin cewa abubuwan sun yi tsada, biyan kuɗin ma sai ya zama fitina. Kuma sai ka ga malami mai girma, mai kima, mai daraja, an koma ana waya da shi ana ƙaramin murya cewa a biya mashi karatu.
Yana buƙata.
Wani ma lokaci sai abun ya ɓata maka rai, kamar ba da ikhlasi ake yin abun ba. Ka fahimce ni?
Na'am.
Cewa kamar malamanmu na da ba ruwansu da sai an yaɗa karatunsu, Allah shi ka yaɗa shi.
Ƙwarai.
To amma wannan zamani yana da kyau saboda mutane sun an ƙara yawa a duniya, sannan kuma a shiga sun wa mutane yawa. To a sa karatuttukan ta kowace nahiya, wani bai saurari rediyo, wani waya gare shi, to sai a sa through social media, zai kalla, zai amfana. Ya zama kila wayanan nan nashi bai yi wata magana ba ta cin naman wani bai a'a, in wannan malami ya ƙare ya saurari wannan, in wannan ya ƙare ya saurari wannan. Kaga ita kanta gwamnati ta ba da tata gudunmuwa. To wannan tsari babu shakka mun fara sa tun farkon shigowar shi mai daraja gwamna a gwamnati, kuma tsarin duk shekara muna ƙara buɗa shi. A waccan shekarar mun sa malami 30 da wani abu, wanda a bara muka sa 54, wanda a bana kusa ina ga malami 70 da wani abu ne Gwamnati za ta yi sponsoring, ganin cewa al'ummar jihar Zamfara da ma waɗanda an makwabtanta sun amfana da karatuttukan malamai a cikin wannan wata mai albarka.
Masha Allah. Malamai. Na'am. Wannan tsari, akramakallahu, Allah ya saka da alheri. Akramakallahu, idan aka yi maganar Ramadan, ka san ya ƙunshi abubuwa da bai dama wanda al'umma suna kan su su shigo ciki a yi da su. Akwai tsarin ciyarwa da gwamnati ta kan yi. Akwai wannan tsarin wannan shekara?
Gaskiya wato babu wannan tsari, domin har ko da yaushe ana son a zo da kada a ce abin da aka saba. Shi kanshi Bahaushe na cewa sabo turken wawa. Wato kullum yana da kyau a yi tunani a zo da sabon abun da zai taimaka ma al'umma. Kada kullum ka ta mai da al'umma ka wato al'umma mabaraciya, wanda ma ya fi ƙarfin abu sai ya dawo yana ƙoƙarin cewa shi ma sai ya samu.
Mabaraci.
Wanda shi Allah shi ka ci da kowa, gwamnati ba ta iya ci da dukkan mutane. Abin da gwamnati take yi, ta ƙarfafa mu mutane. Gwamnati ta samar da policies da mutane za su samu alkhairai ba ta hanyar yaudara ba, ta hanyar walwala da jin daɗi, ta hanyar ba da haƙoƙi a kowane ɓangare. Wannan tsari na ciyarwa na dafa abinci, tun da mai girma gwamna ya shigo ba a yi shi ba. Amma akan yi ta wata hanya, ba wai hukumance ba. Misali kamar ita uwar gidan mai girma gwamna tana da tsari na ciyarwa.
Na ciyarwa.
Kaga wannan kuma ba gwamnati ke yi ba. Shi mai girma gwamna shi ka ba da kuɗi, da shi da uwar gidansa suke wannan ciyarwa. Wannan na san akwai Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, wanda shi kanshi a ɓangare ne ana wannan ciyarwar. Kuma akwai ɗaiɗaikun mutane wanda an ka ba wa dama suna wannan ciyar, kuma duk ana kaiwa manyan masallatai da manyan wurare. Amma irin wancan tsarin nada na cewa a yi santoci, a kai can, a kai can, to babu wannan tsari. Illa tsarin da akwai shine na raba kayan abinci ga mabukata ta hanyoyi kuma daban-daban na hikimomi, ba tare da an yi propaganda ba ko an hito an ce an kashe biliyan kaza kamar yadda ake yi a da.
Da baya.
So wannan shine, domin in ka lura tsarin gwamnati, wannan tsari ne na ba wai ana son ka zo Wato a maka aiki kuma ka zo kana yaba wanda ya maka aiki ba. A daman wajibi ne a yi aiki.
Aiki.
To abin da dai ake so shine ka yi farin ciki, ka ji daɗi kuma ka yaba. Amma daman wajibi ne sai an maka aiki. To abin da ake so mutane su samu saƙafa, su samu wayewa cewa duk wanda za su zaɓa a matsayin shugabansu ya zama mutum ne mai istiƙama, abin da an manufa ta ya za a yi ya samar da farin ciki gare su, ba ya sace dukiyarsu ba, shi ya ji daɗi da shi da iyali. To kaga yanzu ni ina da manufar in yau na zama gwamna zan yi aikin alkhairi kaza, zan yi aikin alkhairi kaza, kamar yadda mai girma gwamna yake. Kamin ya zama gwamna yana da blueprint, yana da tsari cewa idan Allah ya bashi gwamna ga abin da zai yi. To yanzu ko baka yaba mai ba, shi zai samu farin ciki don ya yi ta hakikin abin da yake so yi. Ba dole ba ne sai an yaba mashi, bai jiran yabon wani ko bai tsoron sukan mai suka, don dama ya san shi wanda bai son a yi wannan sai ya soke shi. So mu abin da ake wannan gwamnati take so mutane kansu ya waye, su fahimci cewa dukiyan nan da ake amsuwa tasu ce, duk aikin nan da ake musu kuɗaɗen su ne, ba kuɗina ne ba ko kuɗinka ko kuɗin wani aka ɗauko aka haɗa balantana a same mu a gode muna. A shi wanda yake shugaba in yayi aikin alkhairi, kamin ma ka gode mai, mai addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa shi ya ci gaba da gudanar da dukiyar al'umma ta hanyar da al'umma za ta yi farin ciki. To wannan ciyarwa, wannan tsari an riga an yi deleting ɗi ne, ma'ana an goge shi, babu shi, kuma ba mu fatan ma ya dawo.
Masha Allah.
Domin tsarin da muke da shi, wato muna son tsari wanda mutane za su zama sun dogara da kansu, kowa ya fahimci cewa gwamnati ba ita ce madogara ba. Ya za a yi ka yi cracking brain ɗinka? Yanzu lokacin da naka son wata dama, in daman nan neme ta na kasa samu, to zan fa canza tunani. Amma lokacin da nake ta kwaɗayin wannan dama, ban taɓa tsayawa in canza tunanin cewa to bari in tayi wani ɓangare domin samun dama. To saboda haka idan aka ajiye mutane cewa za a dafa abinci a zo a kawo musu, da yawa ba za su zama sun samu wato istiƙama da hamasa su tashi su nema. Kawai sai mutum ya yi kwanci. Wani ma za ka isko magidanci da tunda ana dafa ana kawowa, sai shi ya fita ya je ya ci abinci, wannan da shi ne zai ɗauka ya kai ma iyalinsa.
To na gidan shi ma ba sai
Duk kaga wannan ƙara lalacewa al'umma ne. Allah ya muna muwafaka.
Amin ya hayyu ya qayyum. To akramakallah, akwai tallafi na abinci banda ba dafaffe ba, wanda na san an saba yin shi.
Wannan tsari akwai shi, yana nan kuma za a yi shi, wanda ƙananan hukumomi tuni mai girma gwamna ya ba su dama su sayi abinci tun daga masara, gero da shinkafa. Kuma za su raba ga al'ummarsu na ƙananan hukumomi. Wannan shine tsarin da ake ciki. Kuma ita kanta gwamnati ƙarƙashin mai girma sakataren gwamnati akwai wanda za a raba, da kuma ita kanta ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, ita ma tana da tsari. Kuma wani abin sha'awa, ita kanta uwar gidan mai girma gwamna tana da tsari wanda take raba abinci ga mata.
Ga mata.
A ƙananan hukumomi 14 ɗin nan za ta zagaya kowace ƙaramar hukumar mulki kuma sai ta bayar da kanta.
Da kanta.
Wannan kenan. Sannan na biyu, hukumar zakka da waƙafi tana da tsari na ba da abinci da kayan sallah da package na kuɗi ga marayu. To duk dai kaga waɗanga programs ɗin duk suna nan, amma ƙara buɗa su.
Duk suna nan.
Inda ƙila ana ba mutum 5,000, yanzu ƙila 10,000 za a bayar. So wannan shine.
Na'am. To akramakallah, ka san in aka fara azumi ana hasashen misali kwana 30 ko 29. Kuma ga al'adar mu ta nan cikin wato kammala watan Ramadan, za a so a ɗan ci nama. Akwai tsarin ba da dabbobi a wannan shekara ƙarshen azumi na jajibiri?
Wato kullum abin da nake kira zuwa ga mutane, kada mutane su yi kwance cewa gwamnati ita za ta musu komai. Wato ita gwamnati ana samar da ita ne don ta samar da policies, ba don ta raba ma mutane kuɗi ba, ba don ta ba mutane nama ko abinci su ci ba. Ba a samar da gwamnati don wannan. A'a, gwamnati ta samar da tsarin da kai abinci na iya isko ka gidanka. Wannan ita ce gwamnati. Amma lalacewa ce a ce sai gwamnati ta sai shanu ta ba wasu. Ni ba inda ake wannan tsari in ba Zamfara ba, ƙila ko Sakkwato, wanda ƙila tsarin siyasan mu a shekara 20 kusan ɗaya ne ake bugawa. To mai girma gwamna yana son ya kawo tsari na wayewa na 'yanci.
Ko mutane sun fara fahimta yanzu ci gaban da muke da shi, tsawon shekara 20 ana demokuraɗiyya a jihar nan. Amma cikin shekara 2 mai girma gwamna ya canza tunanin mutanen Zamfara.
Wancan lokaci aka ga an bada har kayan sallah.
Mutane sun fahimci cewa duk abin da aka yi baya zalunci aka yi, ba a yi abin da ya kamata. So maganar a sai shanu a raba ko tumaki ko wani waye, Raguna, duk babu wannan tsari.
Ko sutura.
Abin da mai girma gwamna ya zo, ya za a samar da policies waɗanda mutum zai samu alkhairi, haƙƙin kai zo wajenka. Yanzu ka dubi kamar masu garatuti, wane ne ya je ya duka ya roƙi mai girma gwamna a biya shi kuɗi ne?
Babu.
Amma haƙƙinka ne, za a yi process, haƙƙinka a tura maka, an san ka ba a san ka ba, haƙƙinka ne ya isa gare ka. Albashinka, ina ganin yanzu haƙƙila ma wannan wata an yi albashi. Kuma ba dan komi ba, don a sauwaƙa ma al'umma annabi.
Lalle, tun 16
Da mai girma gwamna ya ga dama sai ya riƙe albashi sai 30 ga watan Fabrairu, lokacin azumi ya kai rabi, mutane sun sha wahala. Amma saboda taimaka kuma ya la'alla ma mai girma gwamna kila yana da ma tunanin in watan ya ƙare ya bonus. Wannan ba don na sani ne ba, amma bushara ce nake ganin kila haka zai, wanda muna fata Allah ya tabbatar da haka domin mutane su samu sauƙi.
Sauƙi.
To wannan shine tsari ingantacce. Amma cewa a raba shanu ai kaza, ba za a rasa ba, musamman ga matasa 'yan siyasa, wanda ga al'ada fati yakan sai musu ya basu.
Da ma'aikata.
Amma ba wai gwamnati ba ta siyi. Kamar ni yanzu ma'aikata ta ai ana ban siyi, in na ga dama sai in siyi, in raba, in yanka, in ba ma'aikata na. Kuma ba inda tsarin gwamnati ya hana haka. Amma a ce gwamnati ta ware wasu kuɗi za ta shi shanu ta raba wa mutane, wannan ba aikin gwamnati ne ba. Wato muna so al'ummar mu ta waye, ta fahimci cewa abinda aikin gwamnati samar da ruwan sha mai kyau, kuma ya zama ko da yaushe akwai shi, Samar da lafiya, samar da ingantaccen tsaro, samar da ilimi, sannan da yassare hanyoyin samun ilimi.
Ba da lafiya.
Domin yanzu misali mutum ne zai je jami'a ya ce ya yi karatu, bai da kuɗi, sai a ce an ɗauke mai nauyin biyan registration. Ka ba shi ilimi ya fi ka ɗauki kuɗi ka bashi, domin gaba zai zama shi ne zai zo ya zauna kan kujerar nan da kai ka dinga aiki da ita ka bashi ilimi.
Ya hi ka bashi.
Idan kuma ka dinga bashi kuɗi bai ta yi karatun ba, sai a rasa suwaye za su zauna. Mutanen banza ne wanda ba su yi karatu ba za su zo su zauna kujera, sai abubuwa kuma su ƙara lalacewa.
A ci gaba
Allah ya muna muwafaqa.
Amin. Masu kallon mu, mun dai ji inda muka tako tun daga farkon fara wannan shiri tare da babban bakonmu na wannan lokaci, kuma matashin malami da muke da shi a jihar Zamfara, kuma wanda yake shine mai ba gwamna shawara akan lamuran addini a faɗin jihar Zamfara. Mun dai ji inda aka faro tun daga wato abubuwan da suka shahi ita wannan hukuma, ya mana bayani dalla-dalla abubuwan da ya dace wato wannan hukuma ta yi da kuma abun da ya rataya kan wannan hukuma. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Idan mun dawo za mu ji menene ya tabbata a shari'a akan wato mai azumi a gehen mata da kuma gehen maza. Insha Allah idan mun dawo za mu ɗora.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Action.
Masu kallon mu, barkanmu da
To ita wannan rana duk wanda ya ibada a cikinta zai samu ladar shekara 83.
A cikin
Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin. Wannan dare na Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, tafi wata 1000 daraja. To wanda ya musadafa da ita, wata 1000 zai baka shekara 83. Kenan duk shekara za ka samu lada a cikin Ramadana da fadala ta shekara 83. To kenan wanda ya shekara 1000 yana bauta ma Allah, in kai ka shekara 50 ko 20 kana azumin Ramadana, to in an ka zo aka aza ladar ku, in dai kayi Ramadana din kuma kayi musadafa da Lailatul Qadr kana ibada, to.
In ka shekara 10,
Da an aza mizanin ka zai kera nashi. Kuma kai ga ka da ƙarancin shekaru. To amma fada'ilu da yawa ta lokaci da Allah ya hassase yana lullunka lada da alkhairi a cikin watan Ramadana. Shi yasa abin da ake cewa magabata idan Ramadana ya zo sukan aje komai, wanda kuma shi ya kamata mu kwaikwaya. Ba wai a aje hidindimu na ayyuka ba, a'a, ya zama duk inda kake kana iya zikiri. Ka busar da harshenka wajen ambaton Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kalma ce basida, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Kamin a sha ruwa kila kayi miliyan 1 baka ma sani. Adadin ladarta ba wanda ya san shi.
Ba wanda ya sani sai Allah shi.
Shi azumin, abin da alaihi salatu wassalam ya ce, hadisi ne kudusi, Allah yake faɗa, "Asiyamu li wa ana ajzi bi." Shi ibada azumi, kullu a'malu ibn adam la, duk aikin da ɗan adam zai yi to nashi ne. In kai sallah, Allah kawwa, kuma Allah ya ƙiyasta ladarta.
don kanka.
In kai ɗaya kai ga wadda za a baka, in kai cikin jam'i ga abin da za a baka. Sai ce wasawmu li wa ana ajzi bi. Amma shi azumi ibada ce ta wasu mutane wanda Allah ke so, su ne masu haƙuri, domin ibada ce ta haƙuri. Shi ko Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajruhum bi ghairi hisab. Allah yana ba da ladan masu haƙuri ba adadi, ba wanda ya san ladan mai azumi sai Allah. Shi yasa ma ko aljanna ta masu azumi daban ce, ƙofar da za su shiga daban ce. Inna fil jannati abwabun wa fiha babun tusamma Rayyan. A aljanna akwai ƙofofi samaniyatu abwab, kamar yadda hadisin ya zo, ƙofofi guda takwas. Wa fiha babun tusamma Rayyan la yadkhuluha illa sa'imuna. Akwai ƙofa da ake ce ma Rayyan, ba mai shigar ta sai masu yin azumi, ibada azumi. To kaga kenan watan Ramadana wata ne wanda ya wajaba ga kowa ya azumce shi, namiji da mace, tsoho da tsohuwa, da ma yara ƙanana wanda sun kai munzali, domin su samu albarka. A ƙarshe Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku da kuka yi imani, Allah ya wajabta muku azumta watan Ramadana kamar yadda aka wajabta ma wanda suka gabace ku. La'alla a nan ba ta taraji ce ba, ta haƙiƙi ce. Muddin kun ka azumci Ramadana, to za ku samu takawa, za ku samu tsoron Allah, za ku samu yadda Allah a cikin dukkan lamarinku. To shi ku wanda ya samu yadda Allah, ba wai aljanna ba, shi yana iya ba wani aljanna. Duk wanda Allah ya yarda da shi, duk abin da ya ce Allah ya yi, Allah zai yi shi. To akwai wanda zai samu yadda Allah in ba bai da takawa?
Babu.
So muna roƙon Allah ka ba mu yaddarsa.
Amin.
Wannan wata da zai shigo, Allah ya sa ya shigo muna masu cikakken lafiya.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu dama mu yi ibada fiye da wadda muka yi a shekarun da suka gabata. Wannan shine shimfiɗa ta abin da ya shafi wannan wata.
Wata na Ramadan. To, na'am, akramakallahu, idan aka ce a ba mumini shawara, wannan haƙoƙa ne kamar yadda muka tambaya tun farko, wa'anda za a iya lissafa su a lissafe cewa wa'annan su ne haƙoƙa wanda sun ka rataya kan mumini na shigowa watan azumi, musamman lokacin sahur, abin da ya dace kamin shan ruwa da yinin da bayan shan ruwa. Wa'annan ibadu ne ya kamata a ce musulmi ya kiyaye domin samun rahama Allah?
Wato abu na farko dai, Yana da kyau ya san girman watan kamar yadda muka ambata a yanzu.
Na'am.
Na farko ya san girman ibada. Ita ibada tana buƙatar mutum ya keɓance kai ne, kada ya dinga aikin wahala a cikin Ramadana, domin Allah ta'ala yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Na'am.
Can da yake cewa shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. A ƙarshe muhalli shahid, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah bai son duk wanda zai yi ibada zan bai da nishaɗi, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma bayi abu sai ya tabbatar da suna iya yin wannan. Musamman munan yanayinmu da bi'anmu lokaci ne na zahi, to ya kamata mutane da masu aiki cikin rana su wa kansu tsari, da mai aikin ƙarfi ya wa kanshi tsari, domin girmamawa da alfarma ga shi wanga wata da kuma ibadar da za ka yi. Duk sadda mutum zai yi ibada ya zan bai da nishaɗi da ibadar, kullum a ga suluki ne ga yanan dai shi kamar mara lafiya kuma lafiya lau yake, saboda ya je ya bi wani tsari wanda an na wahala. Da zai yiwu da an ce duk ma wani mai aikin ƙarfi ko mai aikin rana in Ramadana ya zo ya bashi ya je ya keɓanci wannan ibada sai in ta wuce ya yi.
Ya sa.
To amma ba zai yiwu ba, dan sunna Allah bata tsara haka ba. To amma sai ya zama kai kawa kanka wani tsarin da za ka samu nishaɗi a cikin ibadarka. A ganka kana walwalarka wata 11 kana walwala kana komi, amma sai Ramadan ya zo sai a ganka ka koma kamar wani wanda an kawa mutuwa. Duk inda kake ranka ɓaci, duk kamar dai an cilasta ka ne ba yadda za ka yi ita son ma dai haka azumin ya wuce.
Ya wuce.
Wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa law ta'lamu ummati ma fi ramadana latamannat an takuna sanatu kullaha Ramadan. Da dai al'umma ta san albarka da alkhairin da ke cikin watan Ramadana, da ta yi gurin duk shekara ma gabaki ɗayanta ta zama Ramadan. Shi azumin watan Ramadana abin da malamai suka ce ma taqwiyatun ne lil nufus, shi yana ƙara ma zukata ƙarfi ne wal ajsam. Kuma madadin a ganka kayan rauni, kamata a ganka ka samu nishaɗi. Shi yasa ake ƙarfafa ma mutane su yi suhur, ma'ana su ci abincin suhur. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Umarni ma ne, wajibi ne yin suhur, ko da ko ruwa ɗaya ne zaka sha, domin zai taimaka ma wato ƙarfin jikinka,
Garkuwar jikinka ta samu.
zai taimaka maka wajen ibada ka samu nishaɗi. Kada ka ce a ai ni ba sai na ci abinci ba sai kuma kada ka sha abin da zai dinga sa maka ƙisa, kana samun son ka sha ruwa. Kada ka ci abin da zai dinga wahalar da kai. Duk waɗannan abubuwan ya kamata mutane su san da su, a kiyaye.
A kiyaye.
To wannan shi zai sa ka samu dama ka yi ibada a cikin azumin, a cikin watan, kuma ya zama ka samu nishaɗi. Mutum ma sai ya haɗu da kai, kai ka ma manta azumi kake yi, domin bai hana ka yin komai ba.
Azumi ne.
Kana nan kana tasbihi, kana istighfari. Duk waɗannan abubuwa ya kamata mutane su san su, domin ya zama cewa an amfana da wannan alfarma da Allah ya yi mana.
Na'am.
Domin wani malami yana cewa fakan min shakhsin tahta al-ajdath yatamanna shahr Ramadan wa kam min ajizin an siyami wal qiyam tatalahhafu nafsuhu ala Ramadan. Mutum nawa ne ka sani yana can cikin kabari ya mutu ha, amma in Ramadan ya zo yana gurin ina ma, ina ma ina ma yana rayu, ga watan Ramadan ya dawo.
A ce yana raye.
Wa kam min ajizin an siyami wal qiyam, wani kuma yana rayin bai da lafiya, bai iya tsayuwa, bai iya azumi. To kai Allah ya baka lafiya kuma ya baka dama. To kaga wannan dama ce Wadda Allah ke ba da ita a shekara sau ɗaya. So yana da kyau mumini musulmi ya ribanci wannan dama wadda ya la'alla in ta wuce ƙilan ba da kai za ko da za ta dawo baka duniya.
Ba ka duniya.
Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ragama an fari'in adraka ramadana falam yughfar la. Ya ce tir da wanda yana raye da lafiya ya riski watan Ramadana kuma ba a gafarta masa ba.
Bai samu
To kaga ba karamar hasara ce ba.
Babba hasara ce.
So kuma babban abin da yake da muhimmanci bayan kayi dukkan ibada shine ibada ciyarwa. Annabi alaihi salatu wassalam shine ajwadun nas, wanda ya fi kowa kyauta. Sai aka ce wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, kai lokacin da kyautar annabi ta yawa a cikin watan Ramadan. Shi yasa ma ya declare duk wanda ya ciyar da mai azumi ƙwarar dabino, to Allah zai ba shi ladan wannan mai azumin ba tare da an rage wannan ladan ba. Ƙwarar dabino.
Shi tashi daban, kai da kai ciyarwa taka daban, ta dabino ma.
So ina ga wanda ya tanadi abinci, mutum ya zo ya ci ya sha, ya ma ɗauki wani ya tafi da shi. To shi wannan baka iyakance ladan shi. Duk abin da Allah zai ba wannan mai azumin, to Allah zai ba shi wannan. Kaga alkhairin da ke cikin wannan wata ba a iya khayyala shi, da kasan aljanna ce.
Ba
Akwai mai iya imagine aljanna?
Ba.
Ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar bi bali ahadin, ba mai iya khayyala ya aljanna take. To haka lada da albarkat watan Ramadana ba mai iya kiyasta ta. Muna fatan Allah ka ba mu wannan, ya ba mu iko mu ribanci wannan dama, ya zama muna cikin rayayyu da kuma isassan lafiya.
Na'am. Masu kallon mu, mun dai ji yadda aka gudanar da wannan bayanai akan shigo watan Ramadan. Akramakallahu, duk da lokaci yana ta hararen mu, za mu so mu ji wato hukunce-hukunce wanda suka shafi mai azumi, me yaka karya azumi, sannan idan wasu dalilai ne ka sa a ranka azumi bayan an gama azumi, kuma wane dalilai ne zai sa addini amintan ma mutum ya sha azumi.
A na farko, rashin lafiya.
Na'am.
Idan mutum bai da lafiya ya kamata ya aji azumi. Kamar yadda muka yi ishara, ita wannan ibada, ibada ce wadda tana buƙatar nishaɗi.
Na'am.
Domin ibada ce ta masu haƙuri, domin za ka aje ci da sha da dukkan wani abu wanda zai iya zama matsala ga ibada, wanda a lokacin da ba a wannan ibada ya halatta a yi shi, to dole sai ka aje waɗannan.
Na'am.
Su wannan kaga yana ishara ga cewa wanda bai da lafiya to zai aje, domin nassi ya zo cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, ko kuma zai yi tafiya. Yanzu kaman ni da na fito daga Kano a yau, to in na taso na tabbatar da zan sha wahala ga hanya, to ya kamata ya aje azumi domin rukhsa ce. Allah ta'ala wanda ya umurce mu da mu yi azumi kuma shi ya ce mu aje. Domin mi? Domin ba za a so ko da zan iso Gusau ba yanzu Galabaice, ƙila ma ana rirriƙa ni, ana a watsa mai ruwa.
Ana galabaice.
Ba a ibada haka. Abin da ake so ka yi ibada cikin nishaɗi.
Na'am.
Ko ka zo wahalce, zuciyarka duk ranka ɓace, ana ma cewa sannu da zuwa iyalinka da waye, ranka ba ka ma son magana saboda ka saɓa ma sunnar Allah. Domin shi ɗan adam, wa khuliqal insanu da'ifa, haka Allah ya halicci ɗan adam yana da rauni. To sai ka yi abin da Allah ya ce a yi. To idan tafiya ta kama ka mai tsayi, ko da ko a cikin jirgi ne da luxury da komi, za ka iya aje azumi, ka ci abinci, ka yi walwala, saboda shi musulunci addini ne wanda yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Illa sai dai ku keɓance don kada wasu wanda ke azumin su ɗan samu damuwa. So rashin lafiya tana sa aje azumi, kuma Tafiya takan sa a aje azumi bayan watan na Ramadana, sai fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai a yi azumin a wasu ranakun da ba na Ramadana ba. Abu na biyu kuma, kamar su iyayenmu mata wanda suke da wato ibada ta al'ada, su ma kaga wannan azumi za su aje duk lokacin da ta zo, kuma sai a ranka a wasu kwanaki. Sannan ko mata masu shayarwa, iyaye mata masu shayarwa, su ma za a so a daidai lokacin da mace ke yin azumi tana shayarwa, wannan abu yana cutar da shi yaron da ake shayarwa, bai samun isasshen abinci, kuma ya zama cutarwa gare shi, kuma ita kuma zai zama ba za ta samu kuma cikakken lafiya ba wajen ganin cewa in za ta shayar da shi kuma ta yi azumi, to tana iya ajiye azumin sai ta ranka a wasu kwanaki, kuma Allah zai ba ta ladar kwanakin Ramadana.
Abin zai zama Ramadan. Na'am.
Kuma ta sawwaƙa ma rayuwarta, kuma ta samu ladar bin umarnin Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Bai kasancewa ga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah ya hukunci ya ba da umarni, sai ya zama kuma suna da wani zaɓi. So wannan abin da ake so, in Allah ya ce a yi kaza saboda sauƙi, to a yi shi. Kada ka ce, "A ai ni ina da ƙarfi zan iya, ban son in Ramadana ya wuce." A'a, duk babu hikima a cikin wannan. So wannan shine. So kuma sai abu na gaba wanda ka ce?
Magana wato tsofaffi masu yawancin shekaru, yaya kasance azumin su zai kasance?
Eh, su kuma Wannan za a dinga ciyarwa. Idan aka samu wanda shi wato an kai munzalin bai iya ibada ta azumi, sai ya zama ana ciyar da wato tsarin ciyarwa wanda shi ne fi sauƙi. Ya zama ana yin wannan ciyarwar a kullum, za a ciyar har watan ya ƙare. So wannan shi ne sauƙin da shi wanda yake da shekaru ko kuma wanda yake da rashin lafiya. Misali kamar wanda shi ibadar ta azumi ga yanayin lafiyar shi bai iya yin ta, to sai a ɗauki wannan ɓangare na ciyarwa. Shi musulunci babu wani abu da zai kawo ya ce wannan wajibi ne face ya ba da mahita lokacin da ba a iya yi. Domin ai mushe haramun ne, amma lokacin da mutum yake cikin wani haɗari, sai an ka ce ad-daruratu tubihul mahzura, ƙa'ida ce fiqhiyya.
Ana ba shi dama.
Ai lalura tana kau da mahzura. Ta yadda abu kaza a lokaci kaza haramun ne, amma a yanzu ya halatta.
Ya halatta.
Domin rashin yi ne ba zai ta haƙiƙin maslaha ba, yana iya wato yu'addi ila halak, zai iya tabbatar da halakar ɗan adam. To sai musulunci ya halatta shi domin ɗan adam ya samu farin ciki da kuma ɗorewar rayuwarsa.
Na'am. Yanzu misali, akramakallahu, ƙarshen watan Ramadan sai ya zama mutum tun da aka fara shi yana ciyarwa a bisa wani dalili na rashin lafiya.
Wannan shi. Na'am.
To bayan sallah kuma ko bayan tsawon lokaci sai ya warke. Bayan ya yi ciyarwa wancan Ramadan. To kuma ya dawo ya samu lafiya yana yin azumi. To me an matsayin azumin shi, zai yi ranka azumin ne ko ko waccan ciyarwa da aka yi lokacin Ramadan ta yi?
A to ai ita ibada ba a double ɗinta. Yanzu idan ka yi sallar la'asar da azahar, to kuma lokacin ƙila ana ruwa sadda ka yi, to yanzu ya ɗauke ruwa sai ka ce sai ka maimaita? A'a. Ai madadin rashin yin azumin ne sai aka bashi badil. Ma'ana an ka bashi wata dama domin ya samu wannan albarkar.
Ina ya ciyar.
Saboda ita ciyarwa a cikin azumi abu ce, babu wata ibada da Allah ke so a lokacin Ramadana kamar al'infaq. To shi wanda bai iyawa sai an ka ce to ya ciyar.
Wani abu
Kai shi wanda ma ya zo ya sha ruwa da gangan ko ya ci abinci da gangan, ya karya azumin, to zai yi duk kwana ɗaya azumi 60 zai yi. To yanzu da za ka zo duk ka shanya Ramadan gabaki ɗaya baka yi shi ba.
Kaga azumi 60, kaga haka ƙara
Duk kwana ɗaya azumi 60 za ka yi. To kaga shekara nawa za ka yi? Ko wata nawa? So ala ayyi halin, abin da ake magana shine idan har ya zama cewa shi wannan wanda yake da rashin lafiya, to zai yi ciyarwa. Shi kuma wanda yake tunanin ai ƙila kamin Ramadana ya ƙare ina shan magani zan iya yin azumi, to sai ya jinkirta Domin ita ibadar ta azumi tana da wani muhimmanci keɓantacce na musamman ga lahiyar jikinka da kuma wato ittisali na ruhi tsakaninka da Ubangijinka. Shi yasa a daidai lokacin da mutum zai yi hatsari ko ya zama sanadiyar mutuwar wani, abin da ake ce ma alaƙa sababiyya. Misali yanzu ka fito da mota, sai yaro ya fito ya zo ya buge ka, kai kana matsa ya zo ya buge ka, to sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To a wannan gaɓar za ka yi azumi. Me yasa za ka yi azumi? Saboda Allah ya yaye maka damuwar wani ya rasu ta sanadiyarka. Wannan azumin da za ka yi na kwana 60, ba wai za ka yi shi ne ba don ka kashe mutum, a'a, sanadiyar wannan mutum ya rasa rayuwa ta wata hanya wadda kana da alaƙa da abu da ƙilan baka tuƙo mota ka zo wurin ba, da bai zo buge ka ba, har ya samu matsala, kuma kai ba kai ka buge shi ba. To duk da haka za ka yi azumi na kwana 60. To wannan azumi da za ka yi na kwana 60 zai zama maka kamar kafara da rayuwarka za ta koma, wato wannan abun ma Allah zai ɗauke ma rashin tunuwa da shi, ya kuma cire maka damuwa. Wannan shine hikimar da ke ciki.
Na'am. To akramakallahu, gashi kamar yadda na gabatar cewa lokaci yana ta harara mu. Idan aka ce matsayinka na matashin malami da muke da shi a jihar Zamfara, kuma wanda yake SA na farko akan lamuran addini a jihar Zamfara, menene kiranka ko shawararka ga al'ummar musulmi kan shigo watan Ramadan da kuma ƙoƙarin da mai daraja gwamna ka yi akan a cikin wannan wata?
Wato shawara ta shine dai mu ribanci wannan dama da Allah ya ba mu da yawaita ibadodi da kuma yawaita musamman istighfari da hailala da salatin Annabi alaihi salatu wassalam da karatun Alƙur'ani da kuma zuwa majalisu na sauraren tafsirai da kuma yawaita wato al'infaq, ma'ana sadaka. Ya zama cewa in dabino Allah ya hore maka, kai ma ka samu ka ba wani. In soɓo ne, kamar iyayenmu mata da suke a gida, su ɗan yi soɓo, ƙila babu, su hitar mutane su sha domin samun albarkar wannan wata. Idan mutum 10 suka sha, ta samu ladan mutum 10, kuma ga tata lada ta azuminta. Wanda ka iya wa ba mutum 100. Shi yasa za ka ga masu zuwa umra, sai mutum ya ce ai sabil. Babban mutum mai kuɗi, sai a kawo dabino a aje mai. Ƙila wanda ya kawo dabinon nan kai biloniya ne, shi ƙila ko 100,000 bai da. Amma fadalar ta watan yake kallo, sai ya je ya kawo, sai ya zo ya aza maka, kai kana ganin ka ci banza. Wanda kai kamata kai ma ka je ka shiga shago ka ɗebo ka ba sauran wato maziyarta wanda ƙila suna da ƙaramin hali. To amma idan ya zama cewa kuma wani abu da nake so in jawo hankalinmu, da yawa mutanenmu suna ɗauka al'ada, shi ya je a gida ne ya ci kaji da farfesun kayan ciki da kihi da waye, sai ya sa a hitar ma da almajirai ƙosai da kunu. To shi Allah yana son in za ka yi sadaka, Allah ne fa za ka ba.
Ka yi abin da ka hi so ga ranka.
Sayyida Aisha da Sayyida Ummu Salma, idan suka aiki hadimin su ya je ya ba da sadaka, sai su ce idan ka ba wannan sadaka ya ce Allah ya sa albarka, kai ma ka ce mai Allah ya sa albarka. Wato ba son wata shubuha ta shiga cikin abin da za su bayar. Duk abin da ya faɗi na jin daɗi ka faɗa mai iri ne, domin mu yadda Allah muka nema.
Ba tashi.
Saboda lokacin da mai amsa ke amsa, ba shi ke amsa ba, Allah ne ke amsa. To ta ya za a yi shi Allah da yake baka ba lissafi, kuma ka tashi sai ka ba Allah wahi munin abu, kai ka ɗauke mai kyau? To kaga wannan akwai gyara.
Akwai gyara.
Ya kamata a ce alal aƙalla in za ka hitar da, za ka taimaka, to abin da gwargwadon abin da za ka ci, to ya zama shi kana iya ba da shi. Ko ma dai bai kai shi ba, ka ƙara mai inganci. Amma za ka ga mutumin da yana iya yalwata ma mutum 200, amma sai ya keɓance wasu ƙila mutum 20 kowa ya shige da su cikin gida. A ci kaji, a yi kaza, a yi kaza. Sauran bayin Allah nan du'afa'u, wanda sun fi kowa rauni, kuma Allah ya fi kishin su. Kuma Allah zai fi godewa idan ka masu waɗannan. Domin ƙila waɗannan da ka shigar su cikin gida, ba wanda bai iya kai irin wannan gida ne.
Amma kai ka jin daɗi ka waɗannan su zo su ci. So kaga wannan kuskure ne. Yana da kyau duk abin da zaka ci in kana da hali, to ka ba wasu su ci iri ne don su samu farin ciki. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa law ta'lamu ummati ma fi Ramadan latamannat an takuna sanatu kullaha Ramadan. Da dai al'ummata ta san alkhairi da ke cikin watan Ramadana, da ta yi burin dukkan shekara ta zama Ramadan. To kaga yana da kyau mutum ya fahimci cewa albarkar da ke cikin Ramadana, babu wani wata wanda za a sake samun irin wannan albarka kuma sai Ramadana ya zagayo. So muna fatan al'umma su kiyaye, su yi amfani da wannan dama, su yi ciyarwa mai yawa, su yi addu'a musamman ga shugabanni, musamman mu a nan jihar Zamfara Allah ya muna ni'ima da samun kyakkyawan shugabanci a cikin shekara 2, 3 da mai girma gwamna ya yi. Ko hasidun iza hasada ya san cewa an samu canji, ya san cewa Zamfarar da ya sani shekara 20 da ta gabata yanzu ba ita ce ba. To kuma ba magana ce ta adawa ba, wane yana jam'iyya kaza wa a'a, dukkan mu al'umma guda muke, kuma duk wanda ya kawo ci gaba mu ya kawo, wanda kuma ya ƙi kawo ci gaba Allah ya bashi jagoranci ya zalunci mu ya zalunta. To kaga shugaban da Allah ya masa taufiki ya aikata alkhairi, ya wajaba ga al'umman nan su masa addu'a Allah ya ƙarfafa masa ya ci gaba da wannan aikin alkhairi. To muna amfani da wannan dama mu roƙi al'ummar jihar Zamfara su yi addu'a wa gwamnati da mai girma gwamna da kuma al'ummar jihar gabaki ɗaya, ganin cewa an samu dawwamammen zaman lafiya a wannan jiha. Alhamdulillah ana samun sauƙi mai yawa, amma muna so Allah ka yaye muna damuwa gabaki ɗaya, mu zauna lafiya, mu koma yadda muke a da, ya zama cewa mutumin karkara zai iya zama lafiya, domin mutumin birni ba zai samu rayuwa ba ingantatta a daidai lokacin da mutumin karkara bai zaune lafiya, domin dukkan alkhairi daga ƙauye yake fitowa ya zo birni. Da fata Allah ya muna muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Masu kallon mu, mun ji yadda muka tattauna tare da Sheikh Malam Bello Isa Almufti, wanda yake shine mai ba gwamna shawara akan lamuran addini a jihar Zamfara, kuma matashin malami wanda ya ga jiya a harkar matasa kuma ya ga yau, sannan kuma ya nutsu cikin karantarwa ta addinin Musulunci, inda ya yi sharhi da bayanai kan shigo watan Ramadan da abubuwan da suka rataya kan gwamnati da waɗanda gwamnati take da ƙudurin yi domin tallafawa a cikin wannan wata na Ramadan. A duka-duka haka muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin mai gidan gidan nan Malam Bashir Sanda Gusau, tare da General Manager Ibrahim Sani Gusau, da kuma wato technical director technical namu Malam Ibrahim Abdulmalik, da kuma Malam Nasiru Ahmad Inc wanda muka kasance tare da ku tun ɗazu da wurin kawo muku wannan shiri. A madadin kowa da kowa, ni Nafi'u Aliyu nake muku ban kwana, sai kuma mun sake haɗuwa da ku wani karon domin kawo muku ci gaba da a tattaunawa kan watan Ramadan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.